Da ta ce, ko in ce babi da yake qada'u Ramadan, ramuwa ga watan Ramadan. Ya kasa waɗanda suke da wannan hali kashi-kashi har kusan kashi huɗu. Ramuwa na Ramadan an kasa su gida-gida har gida huɗu. Na farkon su shine man aftara bi ghairi uzr, wanda ya sha azumi ko ya aje azumi da gangan. Menene hukuncin sa a shari'a? Zahaba aktharu ahli al-ilmi ila anna man aftara muta'ammidan yajibu alayhi al-qada'u sawa'un kana bi'udhrin aw bighairi udhrin, wa ikhtalafa haula. Yace mafiya yawan ma'abota ilimi sun tafi akan cewa duk wanda ya sha azumi da gangan, an gane ko, muta'ammidan, yajibu alaihi alqada, to dole ne ya rama wannan azumin, kana bi uzrin aw bi ghairi uzr, shin ya kasance ya sha azumin da uzuri ne ko kuma babu wani uzuri na shari'a. Wa ikhtalafa haula, sai dai malaman nan dai su din sun yi saɓani wurin cewa fa aujaba ba'dhum ala man akala aw shariba, wasun su sai suka tilasta masa abin da zai yi alqada'u wal kafarati qiyasan ala al-ijma' ala al-jima'. Wasu sai suka ce to abin da wannan mutumin da ya sha yayi gangancin ci ko sha ko kin yin azumi da gangan ko da uzuri ko ba uzuri, suka ce zai rama. To kuma suka ce ramuwar tasa ramuwa ce kawai ko akwai wani abu. To waɗannan sai suka ce zai rama kuma zai yi kafara, zai rama kuma zai me, zai yi kafara. Me ya ja suka yi masa wannan hukuncin? Saboda sun yi kiyasi da wanda ya taki matarsa da ranar Ramadan. Kowa ya san duk wanda ya aikata wannan aika aika abin da zai yi shine zai yi azumi 60 a jere kafin nan ya zamo ya yanta wuya. In ba zai iya ba sai azumi 60 a jere, in ba zai iya ba sannan sai ya ciyar da miskinai 60. To sai suka ce zai rama azumin kuma bugu da ƙari zai yi wannan kafara din. Wasu wa huwa qawlu ibn al-Mubarak. Ibn Mubarak ya ce qad marra qariban anna amra al-mujami' fi Ramadan bil qada'i la yathbutu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A baya ya ce ba da dadewa ba nan mun wuce cewa lalle amrun nabi sallallahu alaihi wasallam, wai umurta annabi sallallahu alaihi wasallam ga wanda ya taki iyalinsa da ranar Ramadan cewa ya rama. Wannan magana mun wuce ta a baya kan cewa bata tabbata ba daga annabi, ko mun wuce ta, ramuwa bata tabbata ba. Me ya tabbata? Kafara. Me ya tabbata? Kafara, banda ramuwa. Dan haka waɗannan su sai suka kiyasi da wannan qadiya, suka ce to zai rama kuma zai yi kafara. Shine maganar Ibn al-Mubarak da kuma Sufyan ath-Thawri da Ishaq ibn Rahawayhi da Abi Hanifata da Malik da Imam Shafi'i da Ahmad, suka ce alaihi al-qada, su kuma suka ce alaihi al-qada duna al-kafara. Haka yake anaku? An gane? Waɗannan su suka ce kawai zai rama azumin ne banda kafara. Wa dhahaba Ibn Hazm, Imam Ibn Hazm ya ce ila annahu la yushra'u lahu al-qada idha aftara muta'ammidan, ya ce wannan baya bai zama ma wajibi a gare shi da ya rama ba, ma ramuwar kanta ba dole bace a kansa, bi ghairi udhrin ala aslihi, ba tare da wani uzuri ba akan kyalewar da yayi da gangan. Fi anna al-ibadata al-mu'aqqatata muhaddadatan tarafayn, muhaddadatan tarafayn, ya ce domin dukkan wata ibadar da aka sa mata lokaci muhaddadatu tarafayn, muhaddadatu tarafayn, ma'ana an sa mata iyakoki, iyakar farko daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza za ta kare, daga fitowa alfujir zuwa faduwar rana lokacin iyakar lokacin kenan. Yace idza turikat min ghairi udhrin, idan mutum ya ƙyale wannan ibadar bai yi ta ba haka kawai, ba sidi ba sadada, babu dalili, haka kawai ya bari ya ki, ya ce lam yushra qada'uha illa bi nassin jadid, to ba wanda ya isa ya zo ya ce sai ya rama ta sai idan yana da wani nassi kuma na daban. Fa ijabu siyami ghairi Ramadan alladhi iftarada alayhi siyamuhu, fa ijabu siyami ghairi Ramadan, ka halatta ko ka tilasta wa mutum wani azumi ya zamto wajibi ne a kansa, alladhi iftarada alaihi siyamuhu, wanda aka tilasta masa yin sa, badalan minhu, sabanin ko kuma ce a maimakon watan Ramadan. Shi ranar Ramadan ne ya ƙi da gangan haka kawai ya ƙi. Yace to ina kake sai ka nemo wani dalili daban. Mu mun san mara lafiya idan yayi Allah ya bashi uzuri ko, matafiyi idan ya sha azumi yana da uzuri da shari'a ko, wanda ya sha azumi ya je ya kirkiro amai saboda wani abu da ya shigo shi da kansa, ko wani abu yake so ya fitar, ko wani irin abu ya dai kyago amai, shi ma muna da shari'a da tace ya rama. Mai haila mun san shari'a da tace ta rama, mai hanifasi mun san shari'a da tace ta rama. To shi wannan da babu wani dalili na kusa ko na nesa, ba wata hujja, haka kawai ya ce ba zai yi ba. To shi kuma ina ka samo dalilin? Inji Ibn Hazm, shine maganar shi. Yace ijabu shar lam ya'zan bihi Allah ta'ala, Allah bai yi izini da wannan ba. Qultu, sai mala ya ce wa huwa madhhabun qawi, ya ce kuma wannan magana magana ce mai ƙarfin gaske, kama taqaddama tahriruhu fi qada'i salawati al-fa'ita, kamar yadda bayanansa suka gabata a wurin yin bayani da yake kan wanda ya bar sallah, yanda za a ramuwar sallah. To yayi bayani irin wannan, wanda haka kawai yana zaune ba wani abu da yake, ba wani uzuri, lafiyarsa kalau, cikin hayyacinsa, cikin hankalinsa, ba barci yake ba, yana ji lokacin sallah haka kawai ya ki, ya ce ba a buƙata, ba a so, ba a so.
Yace wa ayyuduhu huna annahu lam yathbut amru an-nabi sallallahu alaihi wasallam lil mujami'i fi Ramadan bil qada. Yace abin da yake ƙara ƙarfafa wannan magana ta Ibn Hazm kuma shine umurni da aka ce annabi yayi ga wanda yayi azumi, ga wanda ya taki iyalinsa da rana, aka ce ya je ya rama azumi, aka ce wannan ramuwar bata tabbata ba. Abin da ya tabbata a gare shi kafara. Abin da ya tabbata shine kafara. Kafaran ma kun ga yadda aka kare ko? An ce ya yanta wuya, ya ce bai da wuya. Aka ce yayi azumi zai iya azumi 60, ya ce ba zai iya ba. Aka ce zai iya ciyar da 60, ya ce ba da abin da zai ciyar. Ana nan ana nan aka kawo annabi kyauta, ya ce to ina wannan bawan Allah? Aka kawo shi, ya karɓa, aka bashi abinci ya je ya ciyar da miskinin. Yace to in dai ana maganar wanda ya fi talauci ne, ya fi kowa buƙata, ya ce ai duk garin nan ba wanda ya kai mu buƙata. Sai da annabi yayi dariya, ya ce to je ka ciyar da iyalinka. Kun ga yadda ya faru da shi wannan bawan Allah. Annabi bai ce ya rama wannan ba, bai ce ya rama ba akan hadisi, akan tahrir din da ya wuce a baya. Yace ma'a thubuti kaffaratin, ma'a thubuti al-kaffarati kama taqaddama qariban. Yace duk da cewa kafara ta tabbata, wa qad sahha an Ibn Mas'ud annahu qala man aftara yawman min Ramadan min ghairi udhrin wala rukhsatin lam yujizhu siyamu ad-dahri kullahu. An karbo daga Ibn Mas'ud, Allah ya kara masa da ya ce man aftara yawman min Ramadan, wanda duk ya sha azumin Ramadan rana ɗaya ta Ramadan da gangan, min ghairi udhrin, ba tare da wani dalili ko wani uzuri ba, ma'ana ba wai yana halin tafiya ba ne ba, ba wai ba shi da lafiya ba ne ba, ba wai yana da haila ko tana da nifasi ba ne ba, a'a ba wai ya kirkiri amai ba ne ba, babu wani uzuri da shari'a ta bawa dama haka kawai, wala rukhsatin, kuma babu wani rangwame da shari'a ta yi akan yayi haka din, lam yujizhu siyamu dahri kulli. Yace da zai azumci shekara guda, an gane ku, da zai azumci shekara gaba ɗaya misali, ko kuma zamanin ma dan dahar ya ma fi ma shekara, to kaddara ma shekarar aka ce, ko shekara aka ce da zai yi shekara ɗaya yana azumi, azumin nan ba zai biya masa bashin wannan kwara ɗayan da ya ƙi da gangan ba, ya kuke gani? An gane ko? Da haka wannan in dai da gangan yayi haka nan, ai kun ga wannan taurin kai ne da kuma kin bin dokokin Allah. Wa nahwahu an Abi Hurairah, akwai wani irin wannan hadisin kuma daga Abi Hurairah, qultu, ya ce lakin yakhruju mimma taqaddama min man ta'ammada at-taqayyu. Mana ya ce wanda duk ya kagi amai ya fita daga wannan, fa innahu yaqdi li ajali an-nass fihi, ya ce shi zai rama wannan azumin saboda akwai nassi da ya bashi dama. Eh, akwai nassi da ya ce shi ya rama, amma sauran kun ga yana da uzuri na shari'a, shi kuma wannan da gangan ya karya shi saboda shi ya kirkiri aman. To amma amai dole ne in ka kirkiri amai ya zama dole dole ba wani abu, ko zai yiwu saboda watakila fa'ida ta lafiya taka ka kirkiri amai din ka yi shi. A zai yiwu aiko mutum ya kirkiri amai ya kage shi saboda kila wani abu da ya ji ya makale masa, ko wani abu da yake ji, ko wani irin abu da yake jin zai cutar da shi. To amma haka kawai ya kirgi amai ya kage amai saboda ya samu damar cin abinci, to shine wannan rigima za ta shigo kansa shi. Allah ya samu dace. Yace kama marra fi mawdi'ihi wallahu alam. Yace dan haka shi wannan ya fita daga ciki. Yanzu mun ji hukuncin wanda ya sha azumi da gangan ba wani uzuri ko? Ma'ana malamai ma cewa suke ma ba a so, ba a son ya rama, ramo ta sama ba a ma san. Sannan mun ji akwai waɗanda suka ce zai yi ramuwa kuma zai yi kafara. Sai mun ji kuma akwai wanda suka ce zai rama wannan azumin kawai. Maganganu nawa muka ji? Maganganu uku ko? Yawwa. Dan haka mafi karanci mafi saukin abin da za a ce masa shine ya me? Ya rama azumin, babu kafara a kansa. Amma kun ji maganganun Ibn Hazm masu kwari ne ko? Ga kuma hadisi shi ma nan gurin Ibn Mas'ud cewa da zai yi azumin shekara, shekarunsa gaba ɗaya ma da zai yi azumi, wannan azumin ba zai yi ya da ya bi Allah lokacin da Allah ya ce yayi azumin Ramadanan nan, Ramadan ya kama kai, to da ya yi shi da wannan azumin ya fi mushi kan ya je yayi ta azumi na shekara da shekaru, wanda mutum ne ya ce ka zo kai mai wajibi ba kai ba, sai ka zo kana ta nafila. Ya kuke ganin haka? A mutum ne yake yin sallah azhar, sai kuma bayan ya zo bai yi azhar din ba, kuma ya zo ya dinga zuba muku nafilfili. Kai ga wanda kace mishi wajibi yayi sai ya ki, kuma sai ya zo yana ta sallah, dan Allah za kalle shi. To kun ji a wannan babu ne malamai suke cewa wanda ya ƙyale sallah da gangan bai yi ta ba haka kawai fa da gangan, a giyaye kalmar nan ta da gangan, ko azumi da gangan ko kaza, ko yayi ma Allah baya so. Kun ji dalilin na cikin wannan dalilin. Yanzu ga hadisin Ibn Abbas, Ibn Mas'ud, kuma ga hadisin Abi Hurairah. Na biyun su shine qada'u Ramadana la yajibu 'ala al-fawri. Ramuwan azumin watan Ramadana ba dole ba ne ka yi shi nan take take, take yanki ana gamawa kai ma ka fara ramuwarsa, ba dole ba ne. Qada'ul fawati min Ramadan, rama abin da ya gabata na Ramadan bi udhrin shar'i, da wani uzuri na shari'a da ya baka damar kai karama din ko ka sha azumin. Mun san me uzurin shari'a ko? Mun wuce su da yawa insha Allah. Yace la yajibu 'ala al-fawri, ba dole ba ne mutum sai yayi shi cikin gaggawa. Wa inna ma wujubuhu ala tarafi wujuban muwassa'an. Yace amma ramuwarsa ana iya yin shi ne a jinkirce, Akwai buɗaɗɗen lokaci, wadataccen lokaci da zai iya rama shi. Ba wanda zai ce kana gamawa dole kafin ka ma fara yin situ Shawwal dole ka fara yin ramuwan azumin nan naka, ai in ma baka yi azumin nan ba ma situ Shawwal din naka ma ba za ma a karɓa ba da sauran. Shi kuma yana azumi 15 ko 20 da zai rama. Situ Shawwal ɗin nan kuma yana da lokaci da kai da wata ɗaya. Kafin dai mu je nan, menene dalilin wannan magana? Bi hadisi Aisha radhiyallahu anha qalat kana yakunu alayya as-sawm min ramadana fama astati'u an aqdiyahu illa fi sha'ban. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa Ummul mu'minin tace yakan kasance a kaina akwai biyan bashin azumin Ramadana na shekarar da ta wuce, fama astati'u an aqdiyahu, bana iya samun damar biyan wannan azumin na Ramadan illa fi sha'ban, sai watan Sha'ban. To Ramadan ko Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Akhir, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhir, Rajab, Sha'ban, wata nawa kenan? Wata 11 ko? Sannan take yi. Amma wata ruwaya take cewa ta ce saboda yi wa annabi hidima. Eh, saboda yi wa annabi hidima. Kun sani cewa ba shi halatta ga mace ta yi azumin nafila wa zawjuha hadir ko alhalin mijinta yana gari, sai dai da izinin sa. To ita kuma na Aisha ta ce saboda hidima da take wa annabi sallallahu alaihi wasallam. To wasu kuma za su ce ai ba kullum ne ba, matan annabi guda kusan tara ne a zaune a lokaci ɗaya, ba kullum ne kwanan gidanta ba. Don haka dai kawai ku yarda cewa wannan abin za a iya yin shi a jinkirce, ba wai dole sai an yi shi lokaci ɗaya ko kuma cikin gaggawa ba. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Qala al-hafiz fi al-Fath, Hafiz ibn Hajar a mujalladi na 4 shafi na 191 yake cewa wa fil hadisi dalalatun ala jawazi ta'khir qada'i Ramadan sawa'un kana ya'ni ta'khir li udhrin aw li ghairi udhr. Hafiz bin Hajar yake cewa a littafin Fathul Bari, sharhin da yau Sahih Bukhari, yake cewa wa fil hadisi dalala, a cikin wannan hadisi akwai dalilin da yake dalalatun ala jawazi ta'khir qada'i Ramadan, ya ce akwai dalilin da yake tabbatar da halaccin jinkirin ramuwar Ramadan, jinkirta rama azumin Ramadan, sawa'un kana ya'ni ta'khir, shin ya kasance wannan jinkirin yana da sababi ko bai da sababi, yana da uzuri ko ba uzuri. An gane ko? Yanzu idan an ce uzurin na Aisha shine misali yi wa annabi hidima, to ya halatta. Idan ma ba ta da wani dalili kamar wanda suka ce to ai ba kullum ba ne aikin ke, ba kullum ne girkin ta ba ko? Ya akwai ranakun da ba girkin ta ba ne ba. Ita da annabi sai dai kawai ya zo su gaisa sai ya wuce, yakan zaga ɗakin kowace matansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai kamar yadda ake cewa in kana ɗakin waccan kallon waccan ma baka isa kai ba. Eh, in ka kalle ta ma ka shiga uku. A babu wanda ya hana, zaka iya kallanta, zaka iya rungumanta, zaku iya wannan, amma kawai abin da aka hana ku shine saduwa. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam yana kewaye ɗakunan matansa, sai idan ya je wanda zai yake gidanta ko wanda girkinta ne ranar, sai ya zauna a nan wurin. To kenan ashe ba koyaushe ne take wa annabi hidima din ba sallallahu alaihi wasallam. Dan haka sawa'un da hidiman ne ko babu hidiman ne dai an ce Ibn Hajar yake ce wannan ya halatta a yi. Lakin ya ce sai dai fa to gaciya yustahabbu al-mubadaratu bil qada'i, mustahabbi ne a gaggauta ramuwa din, li umumi qawlihi ta'ala, domin faɗin Allah madaukakin sarki, ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun, waɗannan su ne waɗanda suke yin rige-rigen wurin yin aikin alkhairi, kuma lallai din suna samun wannan sakamako na rige-rige. Wani wuri kuma can daban Allah yake cewa thumma awrasna alkitaba alladhina safayna min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah. Kaga akwai masu yin fintinkau da aikin alkhairi. Wani wurin Allah ya ce sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard wa'iddat lil muttaqin, da dai sauransu wurare daban da suke tabbatar da cewa yana da kyau mutum ya gaggauta aikin alkhairi.